Ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin Musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sha ruwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan, saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Don haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wal iyadu billah, ta ya zaka suranta kan cewa yau ga ka ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum, zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, lokacin ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Baƙin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina jin in aka ce mun ni ɗan Shi'a ne, kamar an raba ni da addinin Musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan, a janyo hankalinsu a su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin Musulunci. Bismillah.